Wallahi ƙoƙarin da nimma Dauda, na rantsi Allah ko miliyan 10 za a bani a ce in je in jari, na rantsi da Allah an zalunta. Saboda na isko ruhuwa tai bayan an gama zaɓe, an accredit, an komi, an gama zaɓe, an ce ba network, wai ba a ƙidanya. Mun kai tsaye tsayin daka, ga sojoji, ga komi. Marigayi Ishaku, Allah ya ji kanshi da rahama, wallahi ana son a tai da shi, nissa mata sun kai a muci, an ka ci kaura, an ka ce ba a zuwa shi ko ina. Ni ce da an banan da shi ana halakar da shi, wallahi bai zuwa ko ina. Mata sun kai buwa, ba inda za a da shi, miye ina za a da shi, ina za a da shi. Mu ne tsaye an ka ga sakamakon ruhar da aka zaɓi. Yan gidan sun sani, Mustapha Lawan Dare ya sani, kowa ya sani. Yan gidan su mata da maza, hure ta zo wurin kusan misalin shidda muna wurin. An ka buɗe mai wifi bai yi ba, an ka buɗe hotspot, komai mun ka buɗe mai. Mun ka ce wannan malamin zaɓen sai ya ga sakamakon garin, wallahi bai taya ko ina. Kuma kuɗi an ka ba su naira miliyan 12, an ka ce su tai su ce Dauda ya faɗi wannan ruwan. Ga kuɗi su riƙa, mun ka hana su cin su, wallahi ba su ci su ba. Ni kirawo yan toroye, Allah ya sani, yan tulluƙa, mun ka taro nan, an ka cika motar da mu jami'an zaɓe, dogo mota ce an ka samu boss. Mun ka ce wallahi sadda aka ga sakamako za mu yi ta cikin waga motar ta mu ce ku ta ku ba mu mu je, in mun ka je insha Allah ba ga wakilan ku na. Mun ka ce mu ba mai dara wakilan mu dan mata ne, mu ba mun tsaye tsayin da ka sai kun ga sakamakon mai gidan mu. Wallahi wallahi Allah annan ni annan ni tsaye aka kawo ruwan Dauda, ko ba na nika zaɓe ba. Na ga mu yawo na ce sai na zo nan ruwa ta yi dan in ga me zai gudana. Misalin ƙarfe 5:30 na zo, ban bauri nan ba sai kusan 8:30 na dare. Muna gumu da su, muna rigima. Ni ce wallahi sun ga sakamakon wannan ruwan zan taya. Wallahi Allah ya sani ko ruwa ban lasa ba tunda an kawo zaɓen Daura, kuma gidan Daura ni kwana. Swahi yana wayewa bayan na gama rabon kwai ga mata da atan hohi da hure ta baya a ba su. Wallahi na wuce, ban ma da mashin, ni taka ƙasa, ni tai ni ɗauki taxi ina da komi, ni fara aiki. Ni abban tsaya mata ta ma bida ta ma ta kai kowa ta ba ta shiga. Na gama wahalar Daura, a ce wai babu wani dan siyasar Daura da ta ɗaukar naira 100 in APC ne wakilta ne, ina da wannan zuciyar. Wallahi duk wanda zan ba kuɗi a kare PDP na san shi. Kuma duk rikicin da za a yi cikin Galadima Ward a kare PDP, wallahi ina yar shi, kuma na san hanyar da zan yi. Amma mu PDP muka yi, Dauda muka yi. Sannan tsakanin mu Dauda amana ce, in yayi ne ya taimake mu da kanshi. Sannan duk wannan buyagin da a bayanai, wallahi akwai wanda ni na shi jama'a tsakanina da girma Allah, akwai kwamishina ko wani wanda an kama appointment cikin gwamnatin Dauda, wallahi tallahi jama'ar jihar Zamfara sun yi ganin darajar ɗan salo da shi, kuma sun yi yarda da magana ta da shi, kuma danni an so Dauda he da tsammanin ka. Kai, bari in baka labari mai biredi. Ward supervisor an kaman duk ward ɗin Galadima Ward runhuwa 62, babu wadda ban zagaya ba in gaya zaɓe ka gudana. Kabiru ya sani, ni an ka ba task ward supervisor, an kaman ward supervisor for duk local government, wai duk wurin da a cikin Galadima Ward, hatta mai na sai da lalle, hatta Turun Wada da Sabon Gari sai da lalle. Akwai wanda zan je isko an tare yan PDP ba su zaɓe, in ta in tsaye in kira DSS su zo su kore mutane a sa layi a ƙara yin zaɓe. Haka a gwamnati mu mun wahala. To gwamna ya diba ya taimake mu, mu da kai ne yan duk wanda ka tunanin su taimake mu, wallahi ba su iya taimakon mu. Yan uwansu ɗaya sun ka sani gwamna yayi alhurura waɗanda wallahi ba su kirguwa. Wallahi in littafi za a baka, baka ya kirge adadin, wallahi sai ka cika 80 da alherin Dauda yamma jihar Zamfara. Amma wallahi makarabai ne babu mai iya baka iya ɗauko alheri 10 wanda zaka cewa makaraban gwamnatin Dauda sun kai shi. Ita gwamnatin Dauda babban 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 damuwarta makarabanta. Wallahi Dauda yana duk yanda aka yi, mai daraja gwamna na duk yanda aka yi, amma mukarrabai ya samu azalumai. Muna cikin wannan kuskuren, shi yasa ni zo in kira ga mai daraja gwamna da ya diba ya gani, ya ga mi aka gudanarwa waɗanda na wahala da shi 14 local government sun kace sun wahala sun kai kamfe, babu wanda an ka taimaka da aikin gwamnati ko da ɗan wani abu na jari ya je ya sana'a. Mu dai wallahi duk kara iya kara Zamfara, jihar Zamfara an ma Dauda kara. Kuma mu har gobe muna ganin Dauda a matsayin dattijo kuma mai garanti. Kuma har gobe an ka buga turun siyasa muna bayan Dauda. Amma a sani cewa baya ga Dauda, wallahi in a ce akwai ta biyan buƙata wadda Allah zai ma wani cikin su, wallahi ba ni gurin ta ne, saboda ba su sona ban son su. Shi Dauda ya san ni, na san shi tun ba yanzu ba, fiye da shekara 15 na san Dauda, ya san ni. Ni kamar in ce ma duk wanda an kai tahiyar gwamnatin Dauda da shi, babu wanda bai san ni ba. Kuma har yanzu ban babbiya ta ba, duk taron da zai sai na tai, ba mai ban sisin kwabo. Gani nan ƙasa nika tahiya, mashin nika hawa kabu kabu in tai, ban da mashin, ban da mota, ban da gida, ban da mata wanda zan cewa gwamnatin mai ita.
To haka na gwamnati ban da aikin gwamnati. Yanzu duk ayyukan da Dauda zurara cikin jihar Zamfara gaba ɗaya, babu wanda an ka ban kwangila ta ₦100, babu wanda an ka sani ciki in zan lebara ko mesin in yi, babu wanda an hakira ni an ka ce yau in an ƙara ga ma'aikata insha Allah za mu ɗauke ka aiki ko share ci. Mai girma gwamna ya sani ko haɗa kai ne kamar shi ya diba 7 11 ne gaba ɗaya, wallahi kowa ya yi laushi, ba wanda aka samu fasa ya tashi. Duk sun wallahi ba su iyawa, ba su cruising, ba su passing shot, komi ba su yi. Su abin da suka guri ya za a yi ko da Dauda zai ƙara shekara 8 suna da manyan kuɗi su ta su yi kwancen su, ko kuma ko da za a faɗi su sun samu wani abu. Abun da suka ɗauka fa yanzu fa, in baka lura makaraban gwamnati ɗaukar suka yi, ai ba koma za mai ba. Kuma wallahi jihar Zamfara insha Allah Dauda sai ai two times, amma su da su sani wallahi ba alharmar su bace, alhormar wannan wanda mun ka zaɓa ci. To kiran da ke mai girma gwamna ya sani cewa wallahi bai da kowa bayanai, wallahi bai da kowa. Kuma duk gashin da ya gani ana gani ga kai ne, wallahi nashi ne. Wallahi yan banda shi kwal aka ganin gashin kai ne, don wallahi makarabai ne gaba ɗaya kowa hasala yake da su jihar Zamfara, kowa kukan ruwa gare su ya kai. Sannan ya kiyaye, ya gyara siyasa ta, ya taimaki waɗanda na wahala da shi ya san su, ya taimaki yara nai, saboda wallahi yan kowa da ke ne kamar shi mu ne ya sani in ya tashi taimakon mu ya san inda zai taimakon mu. Dan mu shi ya ce muna banda banga siyasa mu tsaya mu zama mutanen kirki, yanda yake gurin Aminu dan ɗanai Aminu la ya zan abun kirki, yake gurin al'ummar jihar Zamfara mu mutanen kirki. To dan haka nan mun ka dakatar da duk wata shiririta, mun kai ƙoƙarin kawo shi ya gwamnatin jihar Zamfara. To dan haka nan kiran da muke da shi ya taimaki samari da matasa waɗanda na wahala da shi, ya san su, ya san inda za a taimakon mu. Sannan a kolis ɗinmu da mun kai kamfe, duk inda an ka tai akwai matashin da an kai kamfe da shi. Yanzu kan kaman ce ba ye kuna an ka raba mashuna, supervisor ɗaya an ka ba. Cikin supervisor ɗin da an ka ba mashuna na yeku akwai wanda na rantsi da Allah da girma Allah ba ma PDP ya kai ba. Zaɓen da an kai na Dauda, dan Allah ne abe hukunce ya arziki ba, amma irin kiran da an kai mana mu biyu da ni da abokina, an ka ce mu jaye ruhun gidan su Janar Ali a kawo ta, mu jaye mai soda a kawo ta, mu jaye mai soda tu a kawo ta, mu jaye Injiniya Garba Yandi runhuwatai a yi wani abu mu a sallame mu. Wallahi akwai wanda an ka ba miliyan 7 cikin abokanmu da su yayi gida sai mashin yayi jari, yana na yan katako ka sai da katako da su yayi jari. In ballot aka rangula ma PDP, ai in ka ji zaka ji labarin Roha Abubakar Sodangi kada mu an kai ba su da za su yi. Ashe kai duk wanda ya dangwala ta in ya bashi yana mai da ita in ballot sai jewa, yana matsayin agent din PDP an ka bashi wannan kuɗin ya mana wannan damage, ƙuri'a kusan 200 da wani abu ta lalace. Ka taɓa ganin inda an kai invalid 200 da wani abu? Duk invalid ce ƙuri'unmu da ita aka kada mu wannan rahon. Kuma mun yi Allah wadde, mun yi bakin cikin abun nan. To yanzu mu kana tunanin yanzu in jami'ar APC na ce ma yanda nake cikin gahin talauci ba a taimakan ba, a kira ni a ce man zo ruhun nan da kaza da kaza da ko Galadima duk makashin da zaka yi ya za a yi. Ni wallahi an ka wakilta ni Galadima ba a cinta. Sunana Aminu Abubakar Bawa, wanda an kai sani da Dan Salo Salo.
A Aminu Abubakar Bawa.
Na'am.
Wannan ba shi ba ne karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV.
Tabbas.
Wanda mun sani akai akai kan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman akan al'amura da shahi siyasa, siyasar ma a jam'iyyar ku ta PDP.
Tabbas.
Wanda akai akai kan shigo wannan gidan TV namu domin kariya musamman ga wannan jam'iyya taku ta PDP da kuma mukarabanta da kuma gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamnan Dauda Lawal.
Na'am. Dr. Dauda Lawal.
Yau ga ka zo a wannan gidan TV namu, za mu so musamman makasudin ka na halarta wannan gidan TV namu a daidai wannan lokaci.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi, masu kallo na masu saurare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato dalilin da yasa na ziyarci wannan gida na TV mai albarka, Mai Biredi TV, ƙorafi ne gare ni, kira ne gare ni ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Kira na gare ba wani kira ba ne illa ya sani kamar gwamnati ta da ya gudanarwa mukarrabai ne gaskiya ba su yi, azzalumai ne, ba su iya taimakon al'umma. Dalilin da na ce azzalumai ne, bai yiwuwa a wahala da kai, a shigar 14 local government da kai, a ce ba a san ka ba. In za a ba da abun taimako, sai dai a ba kannan mata ko kannena na gidanmu dan rabe masu. Ba a gwamnati haka nan. Sannan ita gwamnatin Dauda, babban babban damuwarta mukarrabanta. Wallahi Dauda yana duk yanda aka Mai daraja gwamna na duk yanda aka yi, amma mu karabai samu azalumai. Muna cikin wannan kuskuren, shi yasa na zo in kira ga mai daraja gwamna da ya diba ya gani, ya ga mi aka gudanarwa waɗanda na wahala da shi 14 local government sun ka sun wahala sun kai kamfe, babu wanda an ka taimaka da aikin gwamnati ko da ɗan wani abu na jari ya je ya sana'a.
A wani zai yi mamaki ƙwarai, musamman idan aka diba a cikin wannan gwamnati akwai mutane da dama waɗanda suna iya ƙoƙarin su, a musamman a cikin garin Gusau, wajen taimakon ku ire-iren ku matasa. Amma kuma a irin ka matashi dan cikin garin Gusau ka zo ka bayyana irin waɗannan kalamai.
To ni dai gaskiya cikin wagga jam'iyya ta mata PDP ban san mutum guda ba baya ga Kabiru Amur Mai Palace, kuma ni bai taimake ni ba. Kabiru Amur Mai Palace tun 2019 muke da Kabiru Amur Mai Palace, wallahi bai taɓa ban abun ₦5 ba, amma duk abun da ya kai na burge ni, dan in ba ama ba an kama wani wallahi ka ji daɗi. Kabiru Amur Palace mai yana taimakon kowa, wallahi ban taɓa zuwa gida ne ɗau ₦5 bani ba. Kuma tun da nake da Kabiru Amur Mai Palace har mun ka taho mun kai conference, an ka tsaye da shi a matsayin zai je dan majalisa, tare da ni an kai har mitil mun da mun ka fara yi na farko da Kabiru Amadu Palace da ni an kai shi. Duk inda Kabiru Amadu Mai Palace ya je ya shiga wajen yaƙin neman zaɓe tare da ni, yara ne sun sani, su bar sun sani.
Amma duk irin taimakon gare yake?
Wallahi bai taɓa komi nashi ba, kuma wallahi ban suka ta ban ciwa bai ba, dan na gani ga idanu na yayi yayi, kuma inda ya kai haka na aka gwamnati, yanda ya kai haka aka gwamnati. Amma waɗanda an ka wahala da su sun kabi gwamnatin Dauda, mukarraban Dauda, babu wani wanda ya ci ya ce bari a amaya masu ci. Kowa in riƙe riƙewa ke gangan gam. To wa an magajin gwamnati? In gwamnati karewa an magaji ne cikin su. Yanzu wa za mu yadda da shi tun da sun ka mana irin wanga, sun ka mana na maciji? Wa za mu yadda da shi cikin su? Mun gani haƙƙin mu ba su ba mu ba, an ba su ba su ba mu ba. Dauda ya miƙa masu taimake mu, ba su taimake mu ba. Tun da shi Dauda bai yiwu a ce shi zai taimakon mu da kai ne, ta ina ya gamu?
A abun mamaki ko a cikin garin Gusau.
Na'am.
A Gwamna Dauda da ya kwamishinona ɗaya, biyu, uku, huɗu har ƙwara biyar.
Mara unhwani.
Kuma dukkansu a cikin ƙwarai garin Gusau.
Wallahi ba su da unhwani.
Haka sakataren gwamnatin jihar Zamfara shi ma dan cikin garin Gusau ne.
Tabbas.
Duk waɗannan babu wani wanda kila za a ce ya ciri tuta wurin a taimakon kuku, musamman wannan wahala ta wannan gwamnati?
To mai da ai ba sai an gaya ma ba. Duk wanda ya ai kana gani, kuma gari duniya na ji wane ne wanda ya yi. Ba su yi duk tsoron talauci suka yi. A'a, dama sun kwanta da Dauda, mu ma Dauda su ya masu. Mu dai wallahi duk kara iya kara Zamfara, jihar Zamfara an ma Dauda kara. Kuma mu har gobe muna ganin Dauda a matsayin dattijo kuma mai garanti. Kuma har gobe an ka buga turun siyasa muna bayan Dauda. Amma a sani cewa baya ga Dauda, wallahi in a ce akwai ta biyan buƙata wadda Allah zai ma wani cikin su, wallahi ba ni gurin ta ne, saboda ba su sona, ban son su, ba su taimake ni ba, ban taimakon su kuma wallahi wajen ƙara biyan buƙatar su.
A kusan wani zai ce kusan dukkanin ɗan siyasa, komi karanci ne kuma komi rashin bayarwa ta yi, da wahala ila aka ga cewa waɗanda na wahala na kusa gare shi a bai taimake su ba. Anya kana ganin kai kila ƙarhin wahalar ka ne abe kai a taimake ka ba?
Allahu akbar. To bari in gaya ma wata magana mai biledi. Tabbas ina ganin in akwai wani wanda ya wahala cikin jam'iyyar PDP wajen yaƙin neman zaɓe, ba na aka wahala ba, na aka ba da gudunmawa da goyon baya. Ni dai na farko cikin walhaluna ba a taɓa zuwa kamfe ba an ka dawo na anshi ₦5. In akwai wani wanda taɓa ₦5 cikin makaraban gwamnati lokacin da ana yaƙin neman zaɓe, nan ga in tashi nan wurin, babu wanda taɓa ɗaukar ₦1000 ya ce man ga ta sha mai. Duk inda aka je 14 local government, ni ka biyan mota da ni da abokina mu ta ɗan imamu. Duk inda aka tafi 14 local government muka zuwa, Abu Imam ƙahon mu ƙawa ta haka mun kai kamfe 14 local government, haka mun kai yawo da shi. In ma ba 14 ba, har da inda mun kai maimai kusan in ce 17, wallahi haka mun kai kamfe, babu wanda taɓa taimako na da ₦5, balle a ce ai an ban kuɗi ranar kamfe ko da ana kamfe an biya ni, dan me zan zo yanzu a bani? Sannan wahala Dauda ya sani, na sani, makaraban Dauda gaba ɗaya sun sani, in an halbo bindiga wallahi ta wuce Dauda sai gare ni. Wallahi ban yi tunanin ana shekara 4 ba, kusan in ce yanzu 4, 3, a ce har yanzu ni ban iya taimakon wani cikin gwamnatin Dauda. Wallahi ban tunanin a ce ba a taimaki ni ba, har ban taimaki wani ba. Sannan duk wannan buyagin da a bayanai, wallahi akwai wanda ni na shi jama'a tsakanina da girma Allah, akwai kwamishina ko wani wanda an kama appointment cikin gwamnatin Dauda, wallahi tallahi jama'ar jihar Zamfara sun yi ganin darajar ɗan salo da shi, kuma sun yi yarda da magana ta da shi. Kuma danni An so Dauda he da tsammanin ka. Kai, bari in baka labari, Mai Biredi. Ward supervisor an kaman duk ward ɗin Galadima ward, runhuwa 62, babu wadda ban zagaya ba in ga ya zaɓe ka gudana. Kabiru ya sani, ni an ka ba task ward supervisor, an kaman ward supervisor for two local government, wai duk ruhun da a cikin Galadima ward, hatta mai na sai da lalle, hatta Tudun Wada da Sabon Gari sai da lalle. Akwai wanda zan je isko an tara yan PDP ba su zaɓe, in ta in tsaye in kira DSS su zo su kore mutane a sa layi a ƙara yin zaɓe. Akwai wanda nika zuwa in isko ba ƙirga ƙuri'an mu. Kai, in baka mance ba, ni nan Allah na tsaye, bai bacci bai an gaji. Wallahi ƙoƙarin da nin Dauda, na rantsi Allah ko miliyan 10 za a bani a ce in je in jari, na rantsi da Allah an zalunta. Saboda na isko ruhuwa tai bayan gama zaɓe an accredit an komi, an gama zaɓe an ce ba network, wai ba a ƙidanya. Mu kai tsaye tsayin daka, ga sojoji ga komi. Marigayi Ishaku, Allah ji kanshi da rahama, wallahi ana son a tahi da shi, nissa mata sun kai a muci, an ka ci kaura, an ka ce ba a zuwa shi ko ina. Ni ce da an banan da shi ana halakar da shi, wallahi bai zuwa ko ina. Mata sun kai buwa, ba inda za a da shi, miye ina za a da shi, ina za a da shi. Mu ne tsaye an ka ga sakamakon ruhar da aka zaɓi. Yan gidan sun sani, Mustapha Lawan Dare ya sani, kowa ya sani. Yan gidan su mata da maza, hure ta zo wurin kusan misalin shidda muna wurin. An ka buɗe mai wifi bai yi ba, an ka buɗe hotspot, komi mun ka buɗe mai. Mun ka ce wannan malamin zaɓen sai ya ga sakamakon garin, wallahi bai taya ko ina. Kuma kuɗi an ka ba su naira miliyan 12, an ka ce su tai su ce Dauda ya faɗi wannan ruwan. Ga kuɗi su riƙa, mun ka hana su cin su, wallahi ba su ci su ba. Ni kirawo yan toroye, Allah ya sani, yan tulluka, mun ka taro nan, an ka cika motar da mu jami'an zaɓe, dogo mota ce an ka samu boss. Mun ka ce wallahi sadda aka ga sakamako za mu yi ta cikin waga motar ta mu ce ko ita ku ba mu mu je, in mun ka je insha Allah ba ga wakilan ku na. Mun ka ce mu ba mai dara wakilan mu dan mata ne, mu ba mun tsaitsayin da kasu kun ga sakamakon mai gidan mu. Wallahi wallahi Allah annan ni annan ni tsaye aka kawo ruwan Dauda, ko ba na nika zaɓe ba. Na ga mu yawo na ce sai na zo nan ruwa ta yi dan in ga me zai gudana. Misalin ƙarfe 5:30 na zo, ban bauri nan ba sai kusan 8:30 na dare. Muna gumu da su, muna rigima. Ni ce wallahi sun ga sakamakon wannan ruwan zan taya. Wallahi Allah ya sani ko ruwa ban lasa ba tunda an kawo zaɓen Daura, kuma gidan Daura ni kwana. Swahi yana wayewa bayan na gama rabon kwai ga mata da atanhohi da hure ta baya a ba su. Wallahi na wuce, ban ma da mashin, ni taka ƙasa, ni tai ni ɗauki taxi ina da komi, ni fara aiki. Ni abban tsaya mata ta ma bida ta ma ta kai kowa ta ba ta shiga. Na gama wahalar Daura, a ce wai babu wani ɗan siyasar Daura da ta ɗaukar naira 100.
Saboda kila rashin kun yi abun ne a lokacin babu wani ɗan siyasa da san ku. Hakan na nufin ko da an kai wancan gwagwarmayar babu wani ɗan siyasa da ya san ka, ko kuma kila hulɗar da kun kai kun yi ta ne kawai ba tare da sanin wasu manya
To in kana son ka ce kawai ban da ubangida ne, shi yasa ko da za a ba da sako ban da inda za a ansa. In na fahimce ka, to wanda adda Abu Imam, chairman Gusau Local Government na farko kenan. Mala Abubakar na Kwada, ko kuwa an kai gidansu, ni gidanmu ana ji.
Sakataren gwamnati.
Sakataren gwamnati na biyu kenan. Mallaha Talba, duk da ya ja baya cikin lamuran gwamnatin jihar Zamfara, ban cewa haka nan, ya san na san shi. Ko ina an ka tai in ya zo sai na gaida shi, baba ina kwana, ina kwana. Ɗaya ne sun sani, shi ya sani, kwarin sani ba ƙaramin sani ba. Shi Dauda ya sani, na san shi tun ba yanzu ba, fiye da shekara 15 na san Dauda, ya sani. Ni kamar in ce ma duk wanda an kai tahiyar gwamnatin Dauda da shi, babu wanda bai san da ba. Ma ni ɗaya bai san da ba, tsakani da Allah, ma ni ɗaya ce ba. Amma Lugga Ash shi ya sani, honorable commissioner ya sani, dan kane ne, ya sani ni abokin kane ne. In za a taimako na, ciyaman Gusau Local Government na nan, Dauda na a kira ne ya ce yaro nan da ya wahala a taimake shi, ya taimakan shi. Chief of staff yana ya taimako na, dan ni na sani, na san lokacin da an kaba kai da riguna mu ka bi muna rabon jesin Daura. Duk wanda ya sa jesin Daura jihar Zamfara, garin Gusau, kusan muna bashi ita. Lokacin babu inda mu shiga ba da kane ne Nasiru. To kusan in ce ma duk wanda zai taimako na gwamnati.
Ina magana Galadima, wata a gundumar Galadima da ka fito.
Na'am.
Can ma kuna da manyan 'yan siyasa.
Tabbas.
Hakan na nufin tun tashin harko ba ku bi ta hannunsu ba ne, shi yasa kuka wahala ko kuya?
To Galadima, kusa in ce ai mu a kowa Galadima, don duru wadda ba ta ciyuwa cikin Galadima mu aka tura. Kuma su exco na kwamiti na ruhuna gaba ɗaya na Galadima sun san mu, sun san irin namijin ƙoƙarin da muka yi. Wallahi bari in gaya mata, Mai Biredi, ga zaɓen da an kai na Dauda, dan Allah ne abe hukunce ya arziki ba, amma irin kiran da an kai mana mu biyu da ni da abokina, an ka ce mu jaye ruhun gidansu Janar Ali a kawo ta.
Mu jaye mai soda a kawo ta, mu jaye mai soda tu a kawo ta, mu jaye Injiniya Garba Yandi runhwatai a yi wani abu, mu a sallame mu. Wallahi akwai wanda an ka ba miliyan 7 cikin abokanmu, da su yayi gida, sai mashin, yayi jari, yana na yan katako ka sai da katako da su yayi jari. In ballot aka rangwala ma PDP, ai in ka ji zaka ji labarin Roha Abubakar Sodangi kada mu an kai ba su da za su yi. Ashe kai ruwan da ya dangwala ta, in ya bashi yana mai da ita in ballot, sai jewa yana matsayin agent din PDP, an ka bashi wannan kuɗin ya mana wannan damage. Ƙuri'a kusan 200 da wani abu ta lalace. Ka taɓa ganin inda an kai invalid 200 da wani abu? Duk invalid ce ƙuri'unmu da ita aka kada mu wannan rahon. Kuma mun yi Allah wadde, mun yi bakin cikin abun nan. To yanzu mu kana tunanin yanzu in jami'ar APC na ce mai nake cikin gahin talauci ba a taimakan ba, a kira ni a ce man zo ruhun nan da kaza da kaza da ko Galadima, duk makashin da zaka yi, ya za a yi? Ni wallahi an ka wakilta ni Galadima ba a cinta. In APC ne wakilta ni, ina da wannan zuciyar. Wallahi duk wanda zan ba kuɗi a kare PDP na san shi. Kuma duk rikicin da za a yi cikin Galadima Ward a kare PDP, wallahi ina yar shi, kuma na san hanyar da zan yi. Amma mu PDP muka yi, Dauda muka yi. Sannan tsakanin mu Dauda amana ce. In yayi ne ya taimake mu da kanshi, dan Shango ADC ne, wa Shango Odili ne.
Protocol.
Protocol ya san ni, na san shi. In yayi ne ya taimakan ta sashi ne. Hussein ya sani, sun sani tun sadda an ka bashi dama ya takara, babu ranar da ban ina gidan Dauda ba an ka ci zaɓe. Kullum ina bayan Dauda. Su sun sani sosai, sun sani gani ga Dauda ko ina za bayanai niki ƙawata ƙawata, an haƙara zaɓe, an ka ci zaɓe, an ka rantsar da shi. Kuma har yanzu ban babbiya ta ba, duk taron da zai sai na tai, ba mai ban sisin kwabo. Gani nan ƙasa nika ta mashin nika hawa kabu kabu in tai, ban da mashin, ban da mota, ban da gida, ban da mata wanda zan cewa gwamnati ta mai ita. To haka na gwamnati ban da aikin gwamnati. Yanzu duk ayyukan da Dauda zurara cikin jihar Zamfara gaba ɗaya, babu wanda an ka ban kwangila ta ₦100, babu wanda an ka sani ciki in zan lebara ko mesin in yi, babu wanda an hakira ni an ka ce yau in an ƙara ga ma'aikata insha Allah za mu ɗauke ka aiki ko share ci. Haka a gwamnati mu mun wahala. To gwamna ya diba ya taimake mu, mu da kai ne. In duk wanda ka tunanin su taimake mu, wallahi ba su iya taimakon mu. Ƴan uwansu ɗaya sun ga sani gwamna yayi alhurura waɗanda wallahi ba su kirguwa. Wallahi in littafi za a baka ya kirge adadin, wallahi sai ka cika 80 da alherin Dauda ya jihar Zamfara. Amma wallahi makarabai ne babu mai iya baka iya ɗauko alheri 10 wanda zaka cewa makaraban gwamnatin Dauda sun kai shi, balle har kai su ci su koshe su baka. Yunwa gare su, mummunan yunwa kuma irin wadda ta rufe masu idanu, ba su iya taimakon kowa in ba 'yan gidansu ba da kannan matansu.
Daga ƙarshe.
Na'am.
Mene ne kiran ka ga shi gwamnati Lawal ɗin da kuma 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP, musamman jagororinta?
To kira na dai shine, shi mai girma gwamna ya sani ko haɗa kai ne kamar shi ya diba 7 11 ɗi ne gaba ɗai, wallahi kowa ya yi laushi, ba wanda aka samu fasa ya tashi. Duk sun wallahi ba su iyawa, ba su cruising, ba su passing shot, komi ba su yi. Su abin da suka guri ya za a yi ko da Dauda zai ƙara shekara 8 suna da manyan kuɗi su ta su yi kwancen su, ko kuma kura za a faɗi su sun samu wani abu. Abun da suka ɗauka fa yanzu fa, in baka lura makaraban gwamnati ɗaukar suka yi, ai ba koma za mai ba. Kuma wallahi jihar Zamfara insha Allah Dauda sai ai two times. Amma su da su sani wallahi ba alharmar su bace, alhormar wannan wanda mun ka zaɓa ci. To kiran da ke mai girma gwamna ya sani cewa wallahi bai da kowa bayanai, wallahi bai da kowa. Kuma duk gashin da ya gani ana gani ga kai ne, wallahi nashi ne. Wallahi yan banda shi kwal aka ganin gashin kai ne, don wallahi makarabai ne gaba ɗaya kowa hasala yake da su jihar Zamfara, kowa kukan ruwa gare su ya kai. Sannan ya kiyaye, ya gyara siyasa ta, ya taimaki waɗanda na wahala da shi ya san su, ya taimaki yara nai, saboda wallahi yan kowa da ke ne kamar shi mu ne ya sani in ya tashi taimakon mu ya san inda zai taimakon mu. Dan mu shi ya ce muna banda banga siyasa mu tsaya mu zama mutanen kirki, yanda yake gurin Aminu dan ɗanai Aminu la ya zan abun kirki, yake gurin al'ummar jihar Zamfara mu mutanen kirki. To dan haka nan mun ka dakatar da duk wata shiririta, mun kai ƙoƙarin kawo shi ya gwamnatin jihar Zamfara. To dan haka nan kiran da muke da shi, ya taimaki samari da matasa waɗanda na wahala da shi, ya san su, ya san inda za a taimakon mu. Sannan a kolis ɗinmu da mun kai kamfe, duk inda an ka tai akwai matashin da an kai kamfe da shi. Yanzu kaman ce ba ye kuna an ka raba mashuna, supervisor ɗaya an ka ba. Cikin supervisor ɗin da an ka ba mashuna na yeku, akwai wanda na rantse da Allah da girma Allah ba ma PDP ya kai ba. Shin aya haka nan mu ga mu muna wahala mu ni bare ma in ga ma wallahi wahala da Dauda miliyan 100 in an bani cikin gwamnatin Dauda, wallahi su man taɓe ci, wallahi su man taɓe ci a ce fara taɓawa.
Gidana sai da bakwana gidana kan bidata akai. Sadda gwamna ya ci shi Dauda Lawan, wallahi sai da ta kai ɓoyo ni kai Nijar ma nika so in hita inda an ka ci ga hanya kame ni zai kame a rantsar kowa sa saman cinki nake za ka Gusau. Ban hita ko ina, ina cikin lungu, ban bida kuɗi, ban komi, ban sana'a komi, don gudun ga ita a kame ni. Irin namijin ƙoƙarin da ni bayan an ci zaɓe, duk inda ka sani akwai wata mishkila, sai da mun nuna ma gwamnati ta yi kuskure waccan da ta wuce. Irin Tojiri, ni da ni jagoranci mutane an ka tai an kai mata yadda ta muna walakanci, mun kama wurin walakanci. Sai da ni je ni rushe wani block na cikin Tojiri da wani ofis ne kai da mata har da ciki ciki a kota yammu a girman mahinci. Ko da ji ta haƙusa kwanan su biyu na an ruhe su, wai na ai musal suna ciki an kulle su. Ni buɗe wurin, mu na ɓalla wurin, mun kai da mata da an kona wurin, ashe a mata ciki, mace kusan bakwai. Haka nan rungumo ta, jini na zo mata kawa, ko treating ɗinta ba a yi ba. Turu wahala da mun kai da Dauda, a ce bai iya taimakon mu ko ba ya taimakon mu. Saboda Allah ɗan jarida, to a kula, shi Dauda ya gano cewa bai da kowa. In salon ta nan zai sake wa ya sake, in kuma ja musu kunne zai ja musu kunne su gyara, a taimaki matasa waɗanda na wahala da shi. Kawai ni shi a kira na gare shi.